Kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Wannan shiri dai kullum muna kawo muku shi, wato shirin Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ke yi muku sharhi akan dambe da yake gudana a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Ko yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna yi ma barka da shigowa cikin wannan shiri na yau.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. To, ina ma kowa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya taimake mu.
Muna ƙara godiya da irin shawarwarin da masu kallo suke bamu da gudunmawa ta kowane ɓangare a kowace ƙasa, har da nan cikin ƙasa Najeriya baki ɗaya. Muna miƙa godiyanmu zuwa ga Nafi'u.
Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau.
Shi yana ba mu gudunmawa sosai a wannan
cikin wannan shirin sosai. Haka zalika Sa'idu Maiduguri, ina jinjina mai shi kanshi.
Muna miƙa godiyanmu zuwa ga Isa Bagobiri Mai Fata na Jamhuriyar Nijar da kuma Auwalu Are mazauni Mali, shi ma muna miƙa godiyanmu zuwa gare shi. Shamsu, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ina son in ma wata tambaya wadda ina tunanin kai ma baka san da ita ba. Akwai wasu saƙuna da muke samu jiya dangane da shirin da muka yi jiya. Wasu sun ce wai tana yiwuwa ma Jamus biyan ka suke yi don ɗaya ka zo ka ci mutuncin Gurma. To, mi ka ji da wannan tambaya da nema yanzu?
To kai taɗe to ai ni ga ka ga mun tun kai wannan program. To amma tun da dai magana yanzu ta zo ka meta, bari in ba da amsa ta din yanzu. A magana cewa Jamus na biya na da aka ce din. To ni gaskiya abin zai bani mamaki tsakani da Allah. Saboda duk wayanda suka yi mana wannan tambaya, ina so su sani. Inda a ce akwai mai bamu kuɗi, inda a ce akwai wani mai bani kuɗi a matsayin je kai kaza ko je kai kaza, da mu kawo nan ba. Ai ita rayuwa ko me za ka yi, ka tsaya kan gaskiya ya fi sauƙi. Idan mutum ya ce ya baka kuɗi wai a'a ka goyi bayan ɓangaren shi ko yaushe, kaga kenan kai ka tashi daga kan adalci, ka koma kan abin da wani ke so. To wani lokaci kuma ni sai in ga okay, to za ta iya yiwuwa kuma shi wanda ya tambayar, ƙila shi in aka biya shi ko ga abin da ya san gaskiya ne, ƙila zai iya ɗauka ya ba da ita ta wata hanya daban. To amma ni abin da nake sani shine magana ta biya, inda a ce kuɗi ake ta turo ma Shamsu Shagon Niga, shi wanda ya wannan tambayar da yanzu ƙila idan bai kalli program ɗin nan namu ba, ƙila sai ya ji kamar bai da lahiya. Yanzu magana ce a kwanan baya, duk kwanan nan muke ta studio ɗin nan na inganta abin nan da muke son mu yi. Ai tsakaninmu ne kenan muna ta dubin muke nan muke ta magana ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi.
Haka ne.
To amma idan Allah subhanahu wataala ya taimaka mana muka yi yadda ni muka nufi din, bi iznillahi ina kyauta zaton shirin nan sai ya inganta, ya burge mutane kashi 99 sai sun ga ma insha Allahu. Yanzu abin da muke ba su kashi 1 ne cikin 100, 99 ne za su biyo baya. To gaskiya ni ba mai biya na kuɗi. A zan iya ma ce ma ni a wannan program ɗin da nake, kamar lokacin da aka yi damben nan na final na mota na sarauta, Akwai walakanci wanda aka shirya min Sokoto nan ba ƙarami ba, idan da a ce an bige Jamus a ranar.
Sarauta.
To sai aka zo, kasan Allah ya nashi hukunci.
Babu wanda zai tada shi.
Allah da ya sa Jamus ɗin suka yi winning. Wanda yana ganin akwai waɗanda ke ta magana cewa ai wane ya kamata a ce Jamus sun yi ma kaza, ya kamata a ce Jamus sun yi ma kaza. To tsakanin da Allah zan gaya ma, ni ko da kuɗi aka turo mana aka ce a ba wani ɗan dambe, yau idan na je na ba ɗan damben Jamus kuɗi, ni ban taɓa sanin ko da da wasa wani ya zo ya ce to mai gida ga 500 ba. Ɗan yan Gurmaɗa, yan damben Gurmaɗa su ne suna min haka.
Tabbas.
In ce a'a, hakkin ka ne, a'a mai gida, a'a, a yi ta rigima.
Lallai mun sha ba da kuɗi zuwa ga 'yan Gurmaɗa daban-daban.
Amma Jamus ban taɓa sanin wanda ya ɗauki naira ɗaya ko katin naira 100 ya ce zai ban ba.
Wanda da wuya Mutum ɗaya ne na san mun ba kuɗi ya ce bai ɗauki wani abu ya ba da ba.
Sosai.
Amma dai mafi yawancin 'yan Gurmaɗa za ka ga in dai an turo saƙo an ba su, zaka Ce gida gashi.
Duk wanda zaka ba kuɗi lalle sai ya cire wani abu ya ce ma gashi. Duk yadda zaka yi sai ya ce ma gashi. In ma ka ki, sai ya je ya turo ma kati da su a wayarka.
Tabbas.
To da haka ni Jamus ta zuciya ce nake, wallahi ba ta biya ce ba. Idan na ta biya ce yake. Sannan yau akwai yan Gurmaɗa da zan iya ƙirga ma mutum ya kai mutum 20 wa'anda zan iya aikin mutum ta kama daga nan idan zai kai kilomita 3, idan a ƙar zai je, wallahi zan iya ƙirga ma 'yan Gurmaɗa 20 wa'anda duk na yi musu haka za su je. Amma 'yan Jamus ni dai bai ƙirga ma mutum uku.
Shamsu, baka Baka ganin yanzu misali waɗannan magana da kake yi, duk yadda za ka yi wasu ba za su taɓa yadda da duk abin da za ka faɗa cewa dangantakar ka da Gurmaɗa tana da kyau sosai bisa ga yadda wasu suke tunanin cewa baka da dangantaka mai kyau da Gurmaɗa ko ta kusa ko ta nesa.
To wannan fahimtar mutum ce, fahimtar mutum ce. Amma duk wanda ya san rayuwa ta waje shi ya riga ya sani wannan fahimta. Idan mutum ya fahimta ci wannan fahimta shi ce. Saboda me? Saboda ina dan Gurmaɗa, wani kuma gaba yadda ya ɗauki gaba. Kar ku manta ni dan jarida ne. Ba zai yiwu ma in zo in zauna in ce ɗungurungum na jaye ba, ai Jamus kawai ne nake. Ko na zo nan wurin program ina yin wannan, saurara ka ji.
Eh, ina son in ma wata abin nan kamar yadda kai wannan magana cewa ta ɗan jarida ne kai, wasu suna ta ƙorafi cewa ka aje wai ra'ayi na Eh, mu je.
To ai baka bari na sauka ne ba. Ni dan jarida ne, na ce ma jamusancin da na fi nunawa sai in ma mun zo wurin wannan program ne. Sannan ina so ka fahimci wani abu ɗaya. Na ba da misali jiya wanda ban ji mutum ɗaya wanda ya ce ƙala ba cikin Gurmaɗa. Na ce ai damben Ali Kanan Bello da Dogon Dogo na nan Sokoto, hannu Dogon Dogo ya sa ya ja Ali, Ali ya faɗi ƙasa. Shi wannan ba su yi magana cewa kisa ne ko ba kisa ne ba. Sai wannan damben sarauta wanda kowa yana ganin ga yadda abu ya faru. Amma ka tsakaninka da Allah zan tambaye ka, ka amsa waya ta fi 100 jiya. Tsakaninka da Allah akwai wanda ya ma magana damben nan na Ali Kanan Bello da Dogon Dogo na nan Sokoto cewa a'a ai ba jawo shi ya ba, duka ne ya faɗi? Akwai wanda ya ce ma haka?
Ban samu kira.
Ban samu wanda ya ce mai haka ba. To ni abin da nake gani shine wani lokaci ni da kamar irin sanin da mutane suka yi min dan Jamus, duk abin da zan iya faɗin darajar Gurmaɗa guda 100, amma da na faɗi ta Jamus ɗaya to ita suke nema. Wannan na ci zarafin Gurmaɗa, amma ba za su dibi cewa ai nan mun yi dambe, an yi dambe, za a yi dambe da Sakwara da Garkuwar Cindo.
Wato duk yabon da
Al'amin ya tambaye ni ya nake ganin, ya nake hasashen da nace ina ba Garkuwar Cindo kashi 40, na ba Sakwara 60, na ba Sakwara 40. Aka zo aka yi damben, haka ta faru. Akwai dan Gurmaɗa guda da kaje ya zo ya ce wani lalle hasashen ka yayi kyau. A za a yi da Bahagon Umaru da wannan yaron Alƙanan Bello ɗin nan. Kai min tambayar.
Lawalin.
Me na gaya ma? Na ce ma kashi 60 Bahagon Umaru zai iya bige Lawali, kashi 40 Lawali zai iya bige shi.
Ka ba
Aka zo the same time abin da ya faru. Tsakaninka da Allah ko wanda kira ka ce ma lalle Shamsu wannan hasashen yayi? To su ba adalci ne ba su neman daidai dina, kuskure ne wasu su nawa suke dibi. To amma ko da yaushe kamar akwai wani bawan Allah dan Kano, kasuwar Kantin Kwari, ya kira ni jiya. A maganar da muka yi da shi na ji daɗi. Allah ya mai albarka, Allah ya taimaka. Yadda ya nuna min lokacin da ma yake nuna min yana kallon program ɗina ne, yadda sai yake gaya min na cika nuna ɓangaranci. Na ce sai na ce mai to idan kana magana Bahagon Zayyanu ne da na yi magana, na ce ni ina magana ni ba na son darajar Bahagon Zayyanu ta karye ne. Akwai ɗan damben da duk da ka yi bai da baka da sa'a shi. Haka nake tunanin cewa da Junior da Bahagon Zayyanu suke. Mun kai ruwa rana, sai na fahimci lalle lalle wannan in dai ba na fito na faɗi abin da shi zuciyarta take so ba, to ba da za a yi fahimce ni. Don haka ni mutane da mai ganin daidai na da wanda bai ganin daidai na, ni ku sani wannan ko kira na kai makainin gyara kace gaskiya ka cika nuna bangaranci, ai wani nau'i ne na so.
Eh, tabbas, na gyara kuma.
Na gyara.
Na ka gyara.
Bi izinin ba za mu ƙara magana ba sai ka ji na kira ka na ce ma insha Allah zan gyara. To ko yanzu abin da zan gaya mutane kenan. Amma me magana in dai magana ce ta cewa ana biya na, ba mai biya na kwandala.
Wanda ina da kyauta zaton inda aka fito, kila a ce inda a ce Gurmaɗa ne nake ma na yi baƙin jini gare su irin wannan abin. Allah subhanahu wata'ala ɗaya san me na samu, sannan kuma Allah kawai san maybe irin yadda muka so mu inganta shirin nan da tuntuna an wuce wurin. To amma me ƙauna ta fi kuɗi, ta fi komi. Ana nuna mana cewa abin da muke mutane suna gamsuwa, suna buƙatar shi. Allah ya mi komi tun da ya bani ku. Dama ku nake buƙata, Allah ya bani masoya da kuma ma wanda zai against. Wallahi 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 zuƙa ne ka sani raina bai ɓaci. Wallahi ni ina ƙaunar su duka, ina ƙaunar su kuma ina yi kowa fatan alkhairi wallahi.
Shamsu, ina son in ma wata tambaya dangane da wata ɗan magana da muke samu na wani da ya mana wata tambaya na cewa me yasa Gurmaɗa ta fi tarin bahakwai masu kyau masu haɗari bisa ga Jamus?
Ok, kamar na ga tambayar nan ba yake cewa kamar tun inda an ka fito can.
Dama tun Asali Gurmaɗa sun fi Jamus hagu-hagu ne masu haɗari.
Gaskiya ni abin yana ɗaure min kai mafi yawan lokuta. Ni kaina maganar da ya yi ba ƙarya ba ne ba. Gurmaɗa sun hi Jamus jarumai ba hagwai, ba wai a yanzu ba, tun inda aka fito kuma har inda ake yau yanzu. Inda bahagwai ba su cika tasiri sosai ba ma shine kudu. Kudu ne bahagwai ba ka cika ganin sun yi tasiri sosai ba ɓangaren kudawa. Amma ni abin yana ɗaure min kai, duk da a Jamus misali kamar Shago, Shagon Fara, ai kaga ba hago ne. Amma bayan Shagon Mafara an jima baka ji an ci ga wani arnan bahago ba. Amma Bawan Tarasa ai bahago ne.
Bahago ne.
Bawan Tarasa bahago ne. Aka zo bara'in faɗo inda mutane wanda ya kamata su za su iya sanin shi da ni, za su iya sanin shi da duk wani wanda zan faɗi baya, saboda wasu waɗanda zan faɗi baya duka za ka ga cewa wasu in dai ba waɗanda suka daɗe ɗin nan ba, yana da wuya su gane wa nake magana. Amma wanda daidai gwargwado an sani shine daga wasu shekaru baya kaɗan kaɗan da suka wuce, kamar tun dai lokacin da a ce misali ba mu da wayo, muna ƙananan yara, zan baka kamar misalin shekara 20 da suka wuce har zuwa yau ɗin nan da ake ciki. Bahago, inda ana magana ta bahago wanda ya kowa haɗari duniya, ka daina magana wani abin nan, duk wanda zaka tambaya zai gaya ma lalle cikin bahagwai babu wanda ke da matsala ke da zahi wanda ya kai Bahagon Dutsen Mari a shekaru barkatai da suka wuce har zuwa yau. Bahagon Dutsen Mari ya ci ƙasa, ya ci sama, ya ci ƙauye, ya ci birni. Bahagon Dutsen Mari idan ya yi wata ɗaya birni, yana iya zuwa ƙauyukan nan ya zagaya ya wata 3, ya shekara ya yi wata 3. Sannan me, duk inda ya je Bahagon Dutsen Mari dukan mutane yake duk inda ya je. Sannan bahago ya sha ya je gari ya yi dambe har ya bar garin bai faɗi ba. Zan baka misali da Fando Gari. Alamin Sokoto, ina tabbatar kyautata ya san da wannan magana. Sarkin Fawa Fando Gari tare da ni muka tambaye shi cewa Bahagon Dutsen Mari ya yi dambe nan shuwali, saboda nan ma ne lokacin da na Bacirawa je kama Umarun Wuro Gaure dambe. Shi kuma sai Bahagon Dutsen Mari je kama Mamman Raba Gardama dambe nan Fando Gari. To damben da ba a yi shi ba saboda mi? Saboda ko yanzu akwai wannan al'adar. Ranan nan naga Alasan ya zo ya kama, ya zo nan fili haka ya tsaya kawai, sai wannan Dani sai ya zo ya kama Alasan. Shi kuma wani Jiniyo yana gani kawai sai ya je kama Bahagon Mai Takwasara. Ina ga to irin wannan ɗabi'an ne dama yan dambe suna da irin wannan abin. In ka kama mai gidana to ba ruwana da kai, wancan zan je in kama. To kuma Jiniyo ranar inda a ce Mai Takwasara, Jiniyo Mai Takwasara ma zai je kama. To haka ne dai gaskiya aka yi, babu damben ba a yi ba gaskiya. Duk da cewa shi Mamman da a ba su taɓa dambe ba, saboda shi Sarkin Fawa Fando Gari shi gaban shi aka yi, kuma shi ya tabbana da wannan ba a taɓa ba. To don haka Bahagon Dutsen Mari inda aka fito babu bahago wanda ya zafi ne. Zan iya ce ma shekara 20 ko in ce 30 zuwa yanzu. Idan zan baka shekara 30 ba abu ne gaskiya wanda na gani da idona ba.
Amma lalle insha Allah yadda tarihi ya zo ingantacce babu mai haɗari irin Bahagon Dutsen Mari.
Amma dai yadda tarihi ya zo nuna mana cewa ba a
Babu. Ba Bahagon Dutsen Mari ɗaya ba. Akwai wani bahago wanda shi kan shi yana daga cikin wanda suka bige Jafaru Kura, bai rama ba har yau, har ya suka bar duniya, shine Sani Sangon. Sani Bahagon Ɗan Jamma ya bige Jafaru, har Allah ya ɗauki ran shi aka bar dambe. Jafaru bai sake neman fansa ba, saboda shi wannan Sani Sangon ake ce mai, matsalar da ke gare shi ba ƙarama ba ce. Ba duk wani ɗan dambe ke shiga hannun shi ya fita ba, saboda a lokacin sai da ya jero shi, ya bige Jafaru ɗin, ya bige Gaba da Maye, ya zo ya bige Mai Kasa, ya zo kai wa'annan da duk ya karar da su tun daga abin da ya su almara. Ai shine zaka je ya ce dan ana ce in yana waƙa, zaka je ya ce idan ya zo ƙarshen nan sai yana cewa wai mutane ina Mai Kasa, ko bai kwaso macizai ne ba. Ya ce ka zam rage musu zarnan hannu, in ka kashe wani wallahi sai mun baka ga hannun yari. Mu bakin mu kiɗi sai waƙa, kowa baya taɓi na ni kam. Mai Turare ne wannan baitan.
Kaga ke
Saboda hannun ba wanda ke taka Sani Sangon bai halaka shi ba. Ba wai ɓangaren kudu ba, har Jamus duk su Lawalin Kagara ɗin nan in gaya ma su, wanda ya kai su Inuwa, su Mahaukacin Cica, kai ga sunan dai, su Jafar ɗin, su Mai Kasa, Balan Mai Kasa, kai ba wanda ya ta hannun wannan Sani Sangon ɗin, su na Bacarawa.
To idan muka yi duba da yanzu yanayin da muke ciki na wasu, wannan tarihi da kake kawo duk ba su san shi ba.
Eh, akwai wa'anda an sani.
Idan muka
Ai su Bahagon Dutsen Mari nan, ai kaga lokacin da yana dambe ni ina ƙarami ne, amma dai na ina shiga kuma ina gani. Yawwa, to daidai gwargwado ina ga duk wanda ke da wasu shekaru haka wayanda daidai gwargwado za su san waye Bahagon Dutsen Mari. Kuma ko ba wannan ba, akwai bahago guda wanda ake ce ma Umaru Wuro Gauri. Bahago ne Umaru Wuro Gauri, wanda ya yi dambe da Mahaukacin Cica, dambe gumi, shagon Mahaukacin Cica, dambe gumi. Shi ma bahago ne Umaru Wuro Gauri, kuma shi ma ba kowa ke kama shi dambe ba.
Su Jamus tun can lokacin baya ba su da wani jarumi bahago irin shi na Dutsen Mari?
Babu. Kana ji? Ko kuma in ban ce ma babu ba, zan cika ɗaya ne na gurma ɗin dan yana so in baka uku ne. Akwai wani bahago ɗaya da ake kira Shagon Jiji.
Shagon DJ, tabbas.
Kowa ya san Shagon Jiji daidai gwargwado. A Shagon Jiji yana da matsaloli waɗanda ba kowa ke ma iya dambe da shi ba. Ba zan manta ba, duk yadda ake kiran mayaƙi sanin gidan ɗan da aka yi mayaƙi, amma na taɓa ganin Shagon Jiji ya mai wata ɗauka ɗaya sai da ya baje ƙasa. Sannan haka da na Bacarawa. Kuma abin da ni ya fi ɗaure min kai shine Bahago Shagon Jiji da ya shigo cikin filin dambe, in Jafaru kenan, duk da Jafaru ka san shi wa wasan shi ake da ya fito, Jafaru bai ma kama dambe. In kaga Jafaru ya kama dambe, mutum biyu ne a Jafaru zai kama dambe: Bala Yaro, Alimmara. To daga baya ma ya daina kama Alimmara gaba ɗai, Bala Yaro yake kamawa. Sai da ta kai kuma in ma Bala Yaron ya kama shi ma kuma amma dai ɗan dambe ya fito kaga da masoya ta ko ina, kowane ɗan dambe Jamus sun fito, Gurmaɗa sun fito, an yi mai wuf, babu kaman shi Jafaru. To Shagon Jije yana daga cikin bahaggon Gurmaɗa waɗanda tabbas tabbas kai tsaye gaskiya yanayi na lama da na lokaci kiɗi doya gaskiya sun fi Jamus bahagwai da Kudawa nesa ba kusa ba. Amma me, Jamus suna da nasu bahagwai ɗin. A duk lokacin da za ka yi yabo, kana yana da kyau ka yaba ƙoƙarin da mutum ya yi ne.
Tabbas.
Akwai wani da bahago da ake kira bahagon Shagon Ƙaramar Hukuma, wanda shi kanshi yana cikin waɗanda suka jera ma Jafaru kisoshi da yawa, wanda insha Allahu ina kyautata zaton kamar a system ɗita ta lallace ɗin nan wanda kaga muna son gyara ɗin nan, insha Allahu ina da dambaye waɗanda ya bige Jafaru za su kai gwara uku insha Allahu. Wannan bahagon Ƙaramar Hukuma ɗin, ba zan manta ba, can kwanakin baya ka san 'yan Boko Haram suka yi mai yankan rago sosai. To a ga lokacin akwai wasu, sannan Akwai wani abu da ke ga ɗan damben mu na nan ɓangarorin nan na Jamus. Suka yi damben camuye. Idan aka ce damben camuye, duk wanda ya sani ya san ba zuwa za a yi a ce ga Gurma da ga Kudu ba. Ɗan damben Jamus da Jamus ma yana iya yi. Akwai wanda ake kira Bahagon Mahaluki. Akwai wanda ake kira Bahagon Mai Lagude. Bahagon Mahaluki, Bahago Mai Lagude. To wa'annan mutanen, abin inda abin zai baka mamaki, duka 'yan Jamus ne ba. Amma lalle in suna dambe sai kayi tunanin kahiri ne da musulmi ake faɗa. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, sponsoring mutane ke abba mu da akwai wurare waɗanda idan aka je aka samu waɗannan kasusuwan, ina da shuwali mutane sai sun ji sai akwai abubuwa na tarihi da kuma wasu dambace-dambace waɗanda idan suka kalla yanzu, bi izinin lahi sai sun tabbatar da me ake kira dambe.
Kuma zai ƙayatar da su sosai.
Wallahi Bahagon Mahaluki da Bahagon Mai Lugude, idan aka fara amarya, muna yaran ne ƙanana, saboda nan ake ɗauka na tun a lokacin in suna amarya Al'amin Sokoto kawai kan sheki ko ina kake kukan duka kake ji. Sannan da sun shigo fili, babu ruwansu da cewa wai wane kawo ya mu je dambe, a'a.
Da an shigo na
Da Bahago Mai Lugude ya ga Bahagon Maluki ya ware cika hannun shi, ware cikawa zai.
Saboda ya san.
Saboda ko ba da shi zai ba, shi kawai shi gani yake in ya zo dambe da shi ya zo dambe. Idan suna dambe, akwai damben da suka yi rana ta gaba da suka zo, Bahagon Mahaluki in ka duba ko idon shi ba ka gani ma, nan ya kumbura, ko ido ba ka gani, idon shi ma ƙwaya idon shi ba ka gani. Haka zalika shi ma Bahagon Mai Lugude bakin shi ya wani ƙato ya kasa an kunsa ruwa ciki. Aka zo aka tara kiɗin Bahagon Mahaluki ya zo yana jijjiga hannu, da gani ka san jiga ce. Bahagon Mai Lugude ya zo ce a yayi ga ƙari. Wallahi haka Bahagon Mahaluki tuɓe ya ce damben zai. Aka yi bala'i, ya shigo tsakiyar fili, aka taru, aka taru, bala'i ake, bala'i ake, da ƙyar aka samu wallahi aka raban damben nan. To wa'annan mutanen ba su cika sanin su ba saboda irin yanayin yawo, ko shi Bahagon Dutsen Marafa yana yawon ƙauye sosai, kowa ya sani. To gaskiya wa'annan kaga suna daga cikin bahagon da zan iya kawo ma na Jamus, wa'anda zan ce ma kila baya bayan nan wanda yan ana magana.
Ai dama ina son mu haɗo magana.
Yawwa,
baya bayan nan waɗanda
Jamus su jaruman da suka Jamus suka fi fiddawa sosai ɗin nan gaskiya dama. Haka zalika Kudawa sun hidda dama, amma yawaituwar bahagwai gaskiya ga maganar da ya yi, Gurma da sun yi ko ina bahagwai.
Wannan lokaci da muke ciki na baya bayan nan, waɗanne hagu ne ke ga Gurmaɗa waɗanda suke da zafi sosai, waɗanda shi yake magana cewa Jamus ba su da irinsu?
To idan dai yana magana yanzu ne, daga ɗan lokaci kaɗan baya zuwa yanzu ne.
Zuwa yanzu ba.
To yanzu a zaman da ake ƙasa, lalle lalle still Gurmaɗa har yau ɗin nan sun yi ko ina bahagwai. Don zan ƙirga ma a bahagon Gurmaɗa masu haɗari har yanzu ne nan da aka magana na yanzu. Don wanda idan ɗan sabon kallon dambe ne shi ma zai fahimci wasu suwa zai fahimta. Zan kirgo ma bisa tsakanin da Allah ya gaskiya ɗaya, Bahagon Mai Takwasara.
Ɗaya.
Bahagon Alkansila guda biyu ne.
Eh, to uku.
Ka san da haka ko?
Babba da ƙarami.
Yawwa.
Bahagon Zayanu.
Akwai Bahagon Zayanu. Sannan Bahagon Zayanu shine ma takaddama da ake kwanan da rigimar da ake. Bahagon Zayanu. To maga akwai, kasan akwai wa'anda in ba irin mutum ya ba wani in ka gaya mai ba zai gane wa hake magana ba, amma dai ciki ina so in nuna ma akwai kamar irin bahagon su Bahagon Tabara.
Su Bahagon Tabara.
Eh, duk da shi kashi kaga Bahagon Tabara ba wani yawo yake ba, shi kashi ɗin da don yanzu haka yana Argungu.
Dambe ne mai haɗari, amma ya je ya ɓoye kanshi
amma ya ɓoye Argungu. Bahagon Tabara ya ɓoye Argungu.
Akwai zuwan da yana Sokoto, inda a ce ya ci gaba da zama nan Sokoto ko ya je Kano haka ko
To yanzu
yanzu Bahagon Tabara ya zama wani wanda duniya za ta yi misali da shi.
To yanzu a ƙasa matashin bahago gashi nan mai zafi kamar wuta, Bahagon Umaru.
Akwai Bahagon.
Wanda muna ta nan tare da shi yanzu haka.
Eh, shi ne ɗan tashi yanzu haka a cikin garin Sokoto.
Yawwa. A cikin gidan damben Sokoto, kaftin ne na wannan gidan. To don haka gaskiya kaga kenan yanzu kwara biyar muka kawo.
Zafafa ne a yanzu ɗin, kuma kowane sai yana buga dambe yanzu ɗin ma.
Duk da dai ba a kawo su gaba ɗaya
Duk da ba a kawo su gaba ɗaya ba, idan aka ce ai za a kawo su gaba ɗaya, suna da yawa ne ai.
Suna da yawa.
Suna da yawa, amma dai yanzu surely surely in dai bahago za a zo ƙasa, wa'annan da muka kawo ina tunanin cewa su ne wa'anda, amma Jamus bahagwai daga baya-bayan nan gaskiya in dai hau tsare-tsaren wa'annan ne da muke magana yanzu, ba kamar bahagon 'yan sanda.
Akwai Alƙanin Bello.
A ta sarki ai zan zo kan shi dama. Sarki zan zo kan shi, ai ka san sarki na daban ne. Da yake Da yake a na ce ma zan zo kasu, da yake ka a ce kuma na fara kenan.
Akwai Musa. To.
A shi ba akwai bahagon 'yan sanda ciki. Akwai sarki na dambe Ali Kanan Bello. Akwai Musan Gyalange yayan shi wanda yana nan garin yanzu haka. Kafin dai mu kai ga magana shi, amma dai bari in tsaya nan. Yana nan garin. To a yanzu shine zan faɗi ya da ka ne.
Akwai
A yanzu ƙasa Matashi dai wanda ya kai inda duk ake magana cikin matasa irin tsara su Bagon Umaru, gaskiya babu kamar Bahagon Autan Mamman.
Akwai Bahagon Ramadan.
Akwai dan mata, amma ni nake gaya ma fa, amma a yanzu idan ka fara ɗan lokaci kaɗan, Jamus na da bahagon da wallahi sai na Gurmada.
To.
Akwai bahagon Shayaki.
Akwai bahagon shi.
Zafi ke gare shi kamar wuta. Akwai bahagon Alasan, zafi ke gare shi kamar wuta. Gurmaɗa cikin bahagonsu masu tasowa masu zafi ɗin, akwai wani yaro da ake kira bahagon Ucu mai kafa da hannu, da akwai bahagon Washa.
Akwai bahagon Washa.
To waɗannan Akwai bahagon Buma, wannan yaron mai iya yan damben nan wanda shi ya janye ma Eh, a wa'annan ai yara ne.
Akwai bahagon Buma. Kaga an samu ƙari bisa ga wa'yancan. Nan kuma akwai bahagon Shagon Shago.
Eh, wa'annan ai ina gaya ma cewa wai yara ne su wa'annan ai, inda a ce ka shiru ne, step step ne na biyu ma ai.
Ina
Wa'ancan warin su bahagon Dutsen Mara na kama su, shi shagon ƙaramar hukuma ne. So, to amma dai daga bayan nan kuma akwai wani bahago da aka yi ɗaya wanda bakude ne, amma gaskiya duk wa'annan ya shafe su, shine Ebola.
Ebola doki.
Sosai, duk ya shafe su gaskiya, shine bakude. To in dai gaskiya za a zo, duk ya shafe su.
Yanzu idan aka
Duk da akwai magana ɗaya, dole dole yanzu ya riƙa bayani wanda mutane za su fahimci mini ke nufi. Bahagon Mai Takwasara ya buge bahago, ya buge Ebola. Ba zai yi kawai don bahagon Mai Takwasara ya buge shi sai in ce duk jarun takarda zai janye ta saboda wannan kisan, in ce bahagon Mai Takwasara ya shi ba a haka nan ga rayuwa. Ebola babba da yaro wanda ke cikin lokacin shi babu wanda bai ƙara ba.
Babu shi.
Bayan shi wannan bahagon Mai Takwasara da ake magana, babu wanda Ebola bai bada ba.
Na ga kwanan baya ta sake haɗa su.
Badami bahago ne whatever, har waɗanda ba su kawo ya buge duk su bahagon 'yan sanda misali. Takwas ya kisa takwas Ebola 'yan bahagon 'yan sanda. Ya buge Garkuwar Cindo.
Ya buge Alƙanan Bello.
Ebola. Ya buge Alƙanan Bello. Kai, ina gaya ma kai, in na tsaya ƙirga masu shagon tuwo ɗin nan, ya buge Dogo Mai Takwasara.
Ya buge Dogon Dogon.
Ya buge Dogon Dogon Sani. To in zan tsaya kirgo ma ai kaga ma ni in dai waɗanda Ebola ya bige ni yanzu, ai sai dai a samu calculator kila a zauna ana lissayi. To ga dai baya bayan nan, ba ina magana Gurma da ba har Jamus. Ba hago dai mai zafi. Amma ba ina magana Ali Kanan Bello shakundum ne.
Shi a aje shi gefe.
A jaje shi gefe. In ina magana mafi yawan lokuta kamar Garkuwar Cindo da wasu ka ce ba su ina magana shi. To shi wannan in ana kai furb a dambe, Garkuwar Cindo ya kai furb ne. Shine magana da nake in nuna ma.
Yasa ma kamar sun tsarin kana magana.
Mai yawa shi yasa kake ganin in ina magana ban sanyo su. Su kuma mutane sai su ga a wai kamar ina tunanin ba su jaruntaka ne. A'a, su na daban ne. Su ai ba za ka zo ma in kana lissahin jaruntaka yau ka ce ma sai na ta wata da Garkuwar Cindo ba.
Ta
Saboda duk abin da ake buƙata ya Garkuwar Cindo ya haɗa. Sarkin dambe ne na lokaci nawa?
Babu abin da bai haɗa ba Garkuwar Cindo.
Shekarar shi sarki ne mai tuta biyu na dambe.
Ba mai tuta uku?
A ba mai tuta uku ne ba, mai tuta biyu ne.
Kana son ka ja wata magana ne kuma yan Gurmaɗa su zo ga sunan shi kuma ka
A ai ba ma ni ba ma wannan magana ta dame ni ba. Sarki ne mai tuta biyu gaskiya. Wanda a karnin nan na bayan nan shi kadai ne ya yi haka in dai Gurmaɗa kaf Garkuwar Cindo shi kawai ya ci sarautar dambe so biyu. Dogon Kyallu Buka so guda ya ci. Dogo Mai Takwasara so guda ya ci.
Ainihin shagon Audun Tunga ya ci. Dukansu in ka lissafa wannan su ɗaya ne, Garkuwar Cindo kawai ya ci so biyu. To in na ce zan yi wani bayani game da Garkuwar Cindo, in zan yi bayanin Garkuwar Cindo daban janjanye shi. Amma don yamma shirin na adalci, tun yau bari in faɗi topic ɗin gobe. Gobe zan za idan muka zauna, mutane ina so kowa ya yi ƙoƙari ya samu program ɗin mai kalla. Za mu kawo jaruntaka Ali Kanan Bello, za mu kawo ta Garkuwar Cindo, za mu kawo ta Ebola at the same time. Su uku. Eh, za mu kawo shi gobe saboda adalci na magana. Wannan shine bayanin da zan ma. In dai bayan nan ne ba kamar Ebola, surely akwai Bahagon Ɗan Kanawa. Sannan cikin Jamus, cikin Bahagon nan, ba wai na mun kare ne ba, don akwai su Shamaki, akwai Bahagon Jamilun Bangi, yana nan Katsina yanzu haka, wanda shi a yanzu dai iskan da ke bugawa yanzu nan.
To su kudu kana tuna shi kenan Ebola kawai ne jarumi cikin hakkun da suka taɓa yi, babu wani jarumi in ba Ebola ba?
To daga bayan nan da irin wanga lokacin da ake magana daga bayan nan, waye zuka ne babu shi, sai dai in Bahagon Ɗan Kanawa za ka sa. Can in ka je Jamus ba sun kare ne ba fa, akwai su Bahagon Sanin Kurna. Ka gane? Duk ba wai ina ma cire su ne ba wayannan fa. A'a, me in na ce sai na faɗe su gaba ɗaya wani issue ne. Amma yanzu gobe shirin da za mu yi, insha Allahu zan kirgo muku waɗanda Garkuwar Cindo ya bige tun yana yaro ɗin shi har yau. Insha Allahu haka zalika Ali Kanan Bello. Sannan su waɗannan ukun head to head, wani kisa nawa ya ma wani, wani kisa yau, duk za mu zo akan wannan.
Kafin mu rufe shirin, akwai wani dambe da aka shirya a nan cikin garin Sokoto na naira 300,000 ga wasu 'yan dambe ƙwaya uku. Dogon Cisco na kudu.
Na'am, sosai.
Musa Ali Kanin Bello na Jamus.
Na'am.
Sai Manin Garkuwan Cindo Na Gurmaɗa.
na Gurmada. Na'am.
An samu su naira 300,000. Wanda kowa zai yi dambe da kowa.
Eh, sosai.
Ya kaga wannan dambe za ta kasance duk daga Garkuwan Cindo a cikin gari?
To ni gaskiya idan zaka tambaye ni damben nan, idan zan ba da shawara, za a cire Manu ne a saka shi Garkuwa, saboda abin zai fi armashi. To amma ina so in yi wani bayani ɗaya na cewa still ka ga nan ma zan yaba ma Sokoto. Dama ni koyaushe abin da na fi so, kamar misali ko shi aiki za ka ga ina yaba Ɗan Liti. Mutane su yi haƙuri, idan kuka ga ina bayani game da Kano, gaskiya ce nake faɗi. Idan na ce yau zan yi son rai game da issue ɗin Kano, ban yi adalci ba. Ina da masoya Kano. Ko jiya ɗin nan wani Ya'u Hassan ya kira ni, baka ji irin jinjinawa da ya mun ba. To ba wannan ba ma, kai tsaye gaskiya ɗaya ce. Duk wata jarunta taka a dambe yanzu, a harkar fim ne, ƙwallon ƙafa, gaba ɗaya yanzu cikin arewacin nan iskan da ke bugawa Kano su ne da ɗan ƙwallo wanda ya fi kowa, kan misali Ahmad Musa, wanda na so mu yi magana shi saboda ya shiga gidan damben so Kano, ya ba wa 'yan dambe naira miliyan 1, ya ba wa makiɗa naira 200,000, su kuma su raba. Sannan kuma ya ce shi ma akwai nashi damben ya aza kaza. Kano cibiya ce. Idan a yi hankuri, kai tsaye Kano sai na azata, in dai ana magana wasu abubuwa da yawa, Kano sai na azata gaban ko'ina. Ɗan dambe idan baka je Kano baka ci tasiri ba. Ɗan fim in baka je Kano ba baka ci tasiri ba. Kai haka zalika ko ɗan iska ya je Kano ya fi ko'ina tasiri. Su Allah ya musu wannan baiwa. To Ɗan Liti ya ƙirƙiro damben shi na miliyan 1 da wani abu. An yaba mai kwazon shi ma gashi sai Tambuwal ana dibin damben motan nan ne, damben mota, damben mota, sai gashi ya haɗa wasu wasanni masu zafi, wanda idan da zai ji shawara ta, da zan ce a cire Manu a saka Garkuwar Cindo a nan wurin, wanda insha Allahu na san 'yan kallo su kansu bi iznillahi za su support ɗin wannan motion na wannan damben da za a yi zuƙa ne. Me ake kira ne? Balbalin bala'i ake ce ma abin nan ko turnuku.
Za a yi yaƙi.
Musa Ali Bello ya daɗe yana neman Dogon Sisko, saboda ya taɓa ya bi mai kafa, shi ya je buge shi a sa'a ya bakko kafa ya wuce da Musa. Musa ya ta biye shi wurare bai samu damben ba.
Kwatsam sai gashi ta zo yanzu ta haɗa.
Ta haɗa bagas.
Sosai. Idan Manon aka aje, idan ma Garkuwar Cindo aka sa, gaba ɗaya su kowane Musa na da laifi wurin shi.
Kowane sai ya buge.
Musa ya bi Garkuwar Cindo nan ba da jimawa ba. A Ibadan ne ko?
Eh, ya buge.
Ba da jimawa ba ya bige Manu, kuma ya bige shi Birnin Kebbi. Duk da can in da aka fito Manu ya shi ya fara bige shi.
Amma ina tunanin duk kisan ba a ba da su ba da aka yi Birnin Kebbi.
Eh, sosai. To don haka ya shi Manu ban sani ba, amma dai shi Garkuwar Cindo yana buƙatar fansashi.
Yana buƙata.
Buƙaci yake da ita.
In yau aka ce a yi damben nan.
Kuma Garkuwar Cindo da Dogon Cisco abokanan dambe ne. Yan yanzu zaka akwai wani mummunan kisa da Dogon Cisco ya ma Garkuwar Cindo, wanda ranar na ga kai kanka sai da abin ya ɗore ma kai.
Tabbas.
To Garkuwar Cindo yana buƙatar wannan fansar. To da haka shi saka na ce ma turnuku ne aka hada da balbalin bala'i za a yi. Duk koma menene na dambin da issue ɗin zuwa an jima mutane za mu sanyo musu za su gani. Amma ni koyaushe jama'a yan Gurmaɗa.
Yau za a fara damben ne ko sai yaushe?
Ina tunanin kamar sai gobe. Yan Gurmaɗa, Kudawa da Jamus. A kamar yadda muka nake faɗa kullum, hanya buɗe take. In ka ga wane ya yi kuskure ka ba shi shawara, ba matsala ne ba. Abin da ke da matsala ga gaskiya ka kauce mata, shi ke da matsala. Amma in dan mutum ya kuskure ka gaya mai, ni a wurina ba ta da matsala. Don haka in ka ga inda tuntuɓe na yake ka gaya min. Amma abu ɗaya ni ban yarda da shi ba fa. Ba wanda ya isa ce sai na ra'ayin shi, wallahi babu shi. Bai yiwuwa ka ce Sosai, saboda ko ina ka yi sporting ba ka yi laifi ba, ra'ayinka ne.
Kowa yana da damar ya ra'ayin shi.
Amma ka ce min ni dole dole yadda kake so zan yi, ni ban wannan gaskiya.
Irin kira-kiran da muke samu daga Abuja, musamman jiya mun sha kira daga Abuja, suna cewa eh, tabbas wannan aikinka ne, amma in ka riga ka zauna nan to kai baka da ɓangare tun da kai ɗan jarida ne. Suna kira da cewa ka yi ƙoƙari ka gyara wannan, ka kauce wa son rai ko wani abu, abin da suke kira kenan.
Zurga ne, ka san me zan gaya ma ɗaya? Abin da zan gaya ma ɗaya shine
Ina sauraron ka.
A rayuwa da ka gani, duk ci gaba ɗin da ka zo ka ga babu challenge, ba ci gaba ba ne ba. Ni ina buƙatar haka ɗin. Duk yau a rayuwa duk baka ga kayi abu wani ya zo ya yi adawa ka ba game da abin, ya zage ka game da abin, wannan abin naka ba komi ne ba, sannan bai kayatar ba, sannan kuma babu inda abin zai kai. Shi yasa ai idan ma mutum wata magana ce ta banza, sai ni kuma dan in rihe ma baki, in ka magana mara daɗi sai ya ce to ni na gode, kai kuma Allah Ubangiji ya saka cikin ceton manzon Allah. Sai aga mutum ya kama baki a shiru. To me matsala ciki? Ni wallahi ina son mai dan gurin ma da ina zan jamu kowa.
Sannan ina son in kira zuwa ga masu kallon wannan shiri. Wasu idan suka fara kallon shirin nan, da sun zo gaba wadda suka ji wani abu wanda bai musu daidai ba, za su jira har su ji ƙarshen magana ba.
Su riƙa jira su ji ƙarshe.
Sai yanke, sai su yi ma comment wanda babu daɗi. Dan Allah ku rinka tsayawa.
Kuma in don kira na waya, duk wanda zai kalli yawan bidiyon gidan mu Arewa da channel ɗina na Shamsu Shagon Diga TV, saboda a tabbatar da cewa ni ne, idan kira na za ka yi, ka kira ni ka yi challenge ɗina, ban da matsala. Shine bayan na rubuta lamba waya a sama, saboda sauƙaƙa ma sai da na rubuta Shagon Niga. Kamar yanzu in mutum zai duba ga tana, za ka ga sai da na rubuta Shagon Niga. Duk yadda za a yi sai na rubuta, saboda me? Ka kira ni idan ma wata magana ne ta ɗaure ma, me kake nufi da kaza, sai in warware ma.
Idan mutum ya jira ya ga ƙarshen magana ka, to nan Amma zo ka saurara baka ji ƙarshen magana ba, ka yanke kallon shiri, ka zo ka yi comment wanda kilan ma sai da baya in ka ci gaba da saurare ka ce ka na ga abin da wani ke nufi kuma na riga.
zai yi ma adalci. Amma wanda da ka ɗauko shi ma ga abin da wani ke ne. To don haka ni yanzu kanne ni abin da ake ciki wannan lokacin, bahagwai Gurma da sun fi koyana bahagwai, amma dai bahagwai masu haɗari masu zafi, Jamus sun yi. Don ruwan kutukum dai shine sarauta sarki mai tuta uku Alƙanan Bello Musa. Akwai yaro da ake kira Bahagon Jamilun Bangi, wanda shi kan shi ba yawo ya cika yi ba. Kamar shekaran jiya ne ni dai ya kira ni yana ce mai yana son ya je Kano. Na ce Allah ya ba da sa'a, wallahi kai ƙoƙari ka je kuma ka jama can. Ba mutane suka san shi da yawa ba. Dan haka in dai masu haɗari ne yanzu Jamus sun yi ɗin Silaka Bahagon ɗan Najeriya, ka san shi.
Mu rufe da magana.
Yana ciki.
Damben mota. Muna sa ran 20 ga wannan wata Za a yi final.
za a yi.
Abinda mutane suke jira su ji lokaci.
Yawa saboda Lokaci.
To in Allah ya yarda.
20 ga wata.
Wannan
Idan ba 20 da wata ɗin ne ba kuma ma ko menene ya faru, kamar yadda muka zo muka zauna muka yi muku bayani nan, za mu zo mu gaya muku lalle ga daɗin. Amma lalle damben mota an riga an dawo damben mota.
Insha Allah.
Kowa ya san da wannan damben mota, an dawo damben mota jihar Sokoto. Sannan kuma za a yi wannan wasan da kuka ji mun gaya muku. Wala Allah za ta iya ta fara gobe ko ban da gobe. Musan Ali Kanin Bello, Dogon Cisco, Manon Garkuwar Cindo ko kuma Garkuwar Cindo, saboda za ku iya samun canji ga bayanai.
Manin garkuwa.
Gobe ku kasance da mu, don Allah mutane ku kasance da mu. Kuma muna neman don Allah a je tashan nan, tashoshin nan namu, a yi muna ruwan subscribe.
TV da Shamsu Shagon Niga TV.
Dan Allah, akwai wanda kira ni jiya da Abuja, ce min ya sunan channel ɗin, na gaya mai, je shiga kai sacen, ƙasa da minti 2 na gaya shiga ya min subscribe. Abin ya faranta min rai. Dan Allah kuma a yi mana uzuri, mu yan adam muke, mu yan adam ne. Da haka dai nake ƙara miƙa gaisuwa ta ga shi Alhaji Nafi Dogon Dila Gusau, Sa'idu Maiduguri, wayannan ina alfahari da su fiye da yadda mutane ke tunani, Aliyu Ƙoƙi, Ya'u Hassan.
Akwai Abdulrahman Birnin Kebbi, shi ma yana ba mu gudunmawa da shawarwari. Akwai Abdulkadir Abuja, shi ma yana ba mu Akwai Abdulmalik shi ma Abuja.
Akwai Abdulmalik kuma. Abuja.
Duk suna ba mu gudunmawa da shawarwari waɗanda ya kamata a ce muna amfani da su.
Mun ka ce Gudunmawa muna maganan kaga kuskure na ka kira ni ko kuma kaga sha. Sannan kuma the same thing, idan kana da wani abu da ke son a tallata ma ya shigo a cikin wannan shirin, ƙofa buɗe take a sauƙaƙe. Wannan shirin insha Allah yana tunanin ana kallon shi for all over the world.
Ga masu son memory card.
Ga masu son memory card na waƙoƙi da komai. To ni dai na ɓangare na, duk mai buƙatar kashe-kashe, misali idan aka ce best of Ali Kanin Bello, kila kisa 50 ɗin da ya yi, best of Garkuwar Cindo kisa 50 ɗin da ya yi, best of Ebola, best of Shagon Jango, best of Alasan, best of Ramadan,